Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa wato jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Da kuma abin da ke faruwa a ƙasar Amurka. Wanda babu shakka a cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya tabbatar da wato harajin da wato wasu manya-manyan ƙasashe za su biya wanda suke hulɗar kasuwanci da ƙasar ta wato Amurka, wanda su ne wato ƙasar China da kuma wato ƙasar Canada da wato ƙasar Jordan, wanda wayannan ƙasashe guda uku za su biya wato tara na wato haraji a kodayaushe, wanda hakan ke bayyanar da cewa wato babu shakka Donald Trump ɗin ya yi hakan ne domin wasu dalilai. Kuma a ƙasar Amurka, duk a cikin labaran namu za ku ji cewa a yanzu haka wato Donald Trump ya ba da umarnin wato kwashe dukkan wasu baƙin haure da suke a ƙasar a yanzu haka, ko da ya kasance wato kana da wato katin ƙasa na wato zama a ƙasar ta Amurka. A Najeriya kuwa za ku ji kawo har yanzu ba cece-kuce bai ƙare ba akan batun wato gwamnan jihar wato Kaduna wato Uba Sani na zama sulhu tsakaninsa da 'yan bindiga, wanda wasu na ganin hakan akwai dalili na fa'idar wato hakan, wasu kuwa na ganin cewa babu wani dalili da zai sa wato shuwagabanni su zauna wato zaman sulhu da wato 'yan bindiga ko in ce 'yan ta'adda a ƙasa. Masu sauraro, sai ka biyo mu a cikin rahoton da muke tafe da shi a cikin shirin namu na safiyar yau domin ka ji irin muhimman labaran da muka tanado ma. Amma idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Wanda dai babu shakka kawo har yanzu wato ake ci gaba da cece-kuce akan wannan batu game da wato ƙasar Najeriya, wanda kawo har yanzu batu akan tsaro a Najeriya ya yi wato ƙanƙanta, domin babu shakka har yanzu a ƙasar ta Najeriya ana buƙatar ingantaccen tsaro, amma kuma kash, kawo har yanzu ba a same shi ba. Duk da wato gwamnati mai mulki ta APC na ganin cewa a wannan lokaci fa da take gabatar da mulki babu shakka za a kawo babban ci gaba da ingantaccen tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya, amma kuwa kawo har yanzu batun ake yi amma kuma ba a gani a ƙasa ba, domin har yanzu hare-hare da kuma karɓar mutane don karɓar kuɗin fansa a Najeriya bai gaza ba, domin har yanzu 'yan bindiga na kai munanan hare-hare a wasu ƙauyukan da kuma kwashe mutane a garuruwansu domin karɓar kuɗin fansa. Wanda kuma babbar jam'iyyar adawa ita ma a kodayaushe ta ci gaba da sukar jam'iyya mai mulki, ganin wato ta gaza akan wato mulkin da take yi a kafatanin ƙasar na Najeriya. A kodayaushe wato babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ci gaba da sukar wato jam'iyya mai mulki na ganin wato ta gaza, ita ma kuma jam'iyya mai mulki a kodayaushe, mai sauraro idan baka manta ba, tana yin zazzafan ita ma suka ne akan babbar jam'iyyar adawa, akan ita ce ta ɗora wato Najeriya a turbar da take a wannan lokaci na tsadar rayuwa da kuma wato taɓarɓarewar tsaro, wanda yanzu haka ka san cewa a Najeriya ake fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro. Idan kuwa muka je ƙasar Amurka, mai sauraro, har.
Yanzu cece-kuce bai ƙare ba na irin hukuncin da shugaba Trump ya yanke na ganin wato an kwashe dukkan wasu baƙin haure daga ƙasar ta Amurka domin maida su ƙasashensu, wanda hakan ya jawo cece-kuce, wanda masana sharhi na ganin wato baikon hakan, wasu kuwa na ganin wato daidai akan wannan hukunci da Trump ya yanke a ƙasar tashi. To ma sauraro, menene abin da kake tunani akan irin abubuwan da ke faruwa a wannan lokaci a ƙasar Amurka tun bayan lokacin da shugaba Trump ya karɓi mulki a ƙasar? To ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda idan ya kasance mai shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.